Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. A yau za mu yi magana akan artificial intelligence. Me ake nufi da artificial intelligence? A taƙaice dai, artificial intelligence yana nufin sa wa kwamfuta wasu bayanai domin ta yi maka aiki kamar yadda mutum zai ma. Wannan shi ne a taƙaice ma'anar artificial intelligence. Ka sa wa kwamfuta wasu bayanai domin ta dinga gudanar maka da wani aiki kamar yadda ɗan adam zai maka. Artificial intelligence akwai shi a ɓangare daban-daban. Misali, akwai ɓangaren robotics. Robotics shi ne irin robots da ake yi waɗanda za ku ga ana amfani da su wajen gudanar da aikin da ɗan adam ne yake yin wannan aikin. To amma saboda ɗan adam Allah ya yi shi da halitta wacce yana iya gajiyawa, ko kuma bai kai ya iya yin aiki kamar yadda wannan na'urar za ta yi, ko kuma a'a, wataƙil yana so ya samar da aiki mai yawa ba tare da ya ɗau lokaci. Domin haka ake amfani da robot. Saboda haka wannan robot ɗin ana saka mai bayanai waɗanda zai ringa bin umarnin da ake so ya bi domin ya gudanar da wani aiki na musamman. Akwai abin da ake cewa voice recognition. Voice recognition shi kuma wani ɓangare ne wanda shi kuma yake iya detecting yaren da kai amfani da shi, shi kuma ya maida maka da yaren da kake so ya mayar maka. Da dai abubuwa da dama wanda suke applicable to wannan artificial intelligence. Saboda haka ku biyo ni domin mu ci gaba da yi muku bayani filla-filla dangane da artificial intelligence. Naku Nura Mu'azzam Bichi.